Tani da Manu, babi na 8. Hajiya ta girgiza kai tana dariya ta ce, "To ai gashi ka sani, tashi ka zauna. Wai yaran nan har yanzu ba su daina shirman nan ba? Haba, yaran nan sai addu'a. Yanzu in banda shirme ni ce zan haifi mai gari da Iyatu?" Haba ya dariya ya ce, "Wai su a haukansu mai gari da Iyatu suka haife su. To shine yance zan kawo su gidan su maman su." Sai ya ce wai shi fa bai san mai gari suna da iyaye ba. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "I lalle, to Allah ya shirya ku." Amin suka ce dan suka ci gaba da hira. Sai da Abba ya jima sai ya ce, "To ni zan tafi, an jima direba zai zo ya ɗauke shi. Gashi nan kuma kuɗan taɓa bakuntar shi." Ai kuwa ma ne ya tsalle dire ya ce, "To ni dai alkur'an ba zan zauna ba. Haka kawai ka ce na zauna babu tani? To ni dai gaskiya a'a, mu je gida." Miƙewa yana karkace hular shi gefe. Hajiya ta ce, "Kai, wannan abu da yawa yake. Yanzu ba za ka zauna da mu ba Manu dan babu tani?" Mani ya ce, "To ni dai a maida ni wajen tani, haka kawai a ce sai na zauna, to ba zan zauna ba." Abba babu yadda ya iya da shi sai haƙura ya kama hannun shi suka yi wasu Hajiya sallama suka bar gidan. Gidan su Tani suka dawo. Tun kafin su iso take yi wa Aminu mita. Wai ya kai ta inda babu tuwo da miyar kuka. Suna fitowa ta riƙe ciki ta kurma ihu ta ce, "Wayyo Allah, kabari yayi kira, shikenan mutuwa zan yi. Mana ka zo, yunwa za ta kai maka ni. Umma, yunwa nake ji, shikenan yau ni ta ni sai lahira za ta amshe ni." Dariya Aminu ya ja hannunta ya ce, "Allah ya shirya ki kanwata." Ciki suka shiga, Umma tana tsaye jin ihun ta ni kallon sai ta ce, "Lafiya yake kuka yar nan, ko wani abu ya faru?" Tani ta ce, "Umma, taurari nake gani, a bani abinci na ko kuma lahira ta yi baki. Kin ji yadda ciki na ke murɗawa." Umma ta ce, "Yanzu saboda yunwar ne kike wannan ihun? Kin ga ta ni, to Allah ya yi miki shiri." Aminu ya ce, "Sai dai muka je wajen cin abinci," amma saboda fitina irin na ta ce wai tuwo da miyar kuka take so. Umma ta yi dariya ta ce, "To zauna, ai dama na san hali, shi yasa na miki muje gaci." Tsayawa ta yi tana bata fuska ta ce, "To Umma, ina ma ne yake?" Umma ta ce, "Suna hanya, za su iso su ma." Zama zai akan kujera ta ce, "To alƙur'an ba zan ci ba sai ya zo." Umma ta ce, "Ke da yake jin yunwa ki ci mana kafin ya zo." Firtani ta ce ita fa sai mani ya zo ko mai yunwar za ta mata. Kyale ta Umma ta shige kicin. Aminu ma sallama ya masa ya bar gidan ya nufi gidansu. Tana nan zaune sai ga Mani ya shigo gidan yana faɗa. Tare shi ta ce, "Waye ya taɓa min kai?" Mani ya ce, "Wai Abba ne ya ce sai na zauna a gidan babannin sai Iyatu." Tani ta zaro ido ta ce, "Kan buhu daga sai ka ga maman sai Iyatu?" Dariya yayi ya kama hannunta suka zauna ya ce, "Wallahi ko yarinya na ga su maman mai gari. Kin ganta wata kyakkyawa da ita kuma kama suke yi da maman Abba." Murna Tani ta kama ta ce, "Lalle mai gari idan muka koma sai ya faɗa mana abin da ya sa shi kin nuna mana mamansa shi da Iyatu." Mani ya ce, "Yau wata ne na ai za mu tambaye sa." Umma ce ta ƙara so jin abin da suke faɗi ta ce, "Ku zo ku ci abincin." Tashi suka yi a tare suka jera akan dining ɗin. Tuwon ta zuba musu da man shanu sai kamshi yake yi. Tayin ta ce, "Umman su Daɗi, kin iya tuwo?" Mani ya ce, "I wallahi, kamar irin na Ladiyo kike yi." Umma ta ce, "To na ji sauran ji kun kama wannan shirman na banza da wofi." Shiru suka yi sai can Mani ya ce, "Tani, na ga raƙuma masu kan barewa." Da sauri Tani ta hiɗiye lomar da ta sa a baki ta ce, "Mai ƙarya ɗan wuta." Mani ya dariya ce, "Ke da gaske fa nake, idan mun gama mu je gidan maman Abba sai ki ji. Shi Abba ai ya gansu." Tani ta ce, "To shikenan na je, muna gamawa sai mu tafi." Shiru suka yi, Umma ta yi tagumi tana kallon su. Ga su dai mutane har mutane amma kamar renon aljanu. Ba sa jin magana ko kaɗan, su ba su ma san su ne iyayensu ba. Ga wannan shiga da suke cewa wai ta yan gayu ce. Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Allah ya shirya mana ku." Suna gama cin abincin sai ga Daɗi ya dawo daga wajen aiki. Da gudu suka tare shi suna oyoyo Daɗi. Rungume sai yana murnar ganin sai ya ce, "Yaran mai gari kenan, to ya kuke, ya yau din?" Tani ta amshe jikar Daɗi ta sakala a kafaɗa ta ce, "Lafiya lumus muke kalau."
Tani ta ce, "Tsaya ka gani Daɗi, a wani fim da muka gani idan miji ya dawo daga aiki, Daɗi ya ce to kun haɗu kuma za ku fara ko? To ni ba zan iya ba, idan kun gama sai ku aje mun. Kuma kar ku yadda kasa akwai kwamfuta a ciki." Mani ya miƙe ya amshi jakar ya koma cikin babulan ƙofar shigowa, ita kuma Tani ta zauna akan kujera. Shigowa Mani ya ce, "Assalamu alaikum. Tani, ina yake? Na dawo daga bankin duniya." Tashi ta zo inda yake ta ce, "Sani da zuwa malam, har ka dawo." Mani ya ce, "Yau wata ni ya gidan?" Lafiya lau ta bashi amsa. Durƙusawa ta ta amshi jakar ta ce, "Ga abincin can ya kammala." Umma ta ce, "Kai, ku kawo min jakar nan." Tani na dariya ta ce, "To Umma, gashi," ta miƙa mata. Abba har zai tashi ya tuna saƙon mai gari ya ce, "Yau ku zo, mai gari ya kira ni ya ce yana so za ku gaisa." Ko har da su Bintalo ma zama suka yi a can gefen shi, shi kuma ya kira namban mai gari yana ɗaga ya ba su. Kama hannun Mani ta yi suka koma gefe nan suka rinka ba mai gari labarin komai, shi kuma sai dariya yake tukun ya ba su su Bintalo. Furera ce ta matsa ta ce, "Ta ni akwai labari." Ta inda san jin labari ta ce, "To ina yin ki fa." Furera ta zauna ta bata labarin komai da ya faru har da ƙari ta yi tana cewa wai ashe mati ɗan iska ne.
To jiya dai soyayya mana iskanci, sai Allah ya taimake mu. A razana ta miƙe ta ce ma
A razana ta miƙe ta ce, na kwanan dubu ina hanka Malam Saminu mai sai da taba da gora mari. Kan bala'i lalle ya taro yaƙi. Yanzu mati ɗin ne ya koma ɗan iska yake son lalata ku, to Alƙur'an sai na koma gida don uwar babansa. Daga can ɓangaren Furera ta ce, ai in gaya miki, cin mutunci ya soya mana, sai kuma Allah bai bashi dama ba. To shine mu kuma muka mishi bille a fuska. Na ga hukuncin bai mun ba, shine na ce ba wanda za mu faɗa wa sai ke da Manu. Yanzu idan kika zo sai mu yi komai cikin sirri. Kan ta ce, wayyo Allah na, wanda ya raba mungu abu bai yi kallo ba. Ni ta ni din Manu har aka samu wani yake muku haka. To Alkur'an sai na mishi hukunci wanda ko baban Salwan mai rake sai ya bani kyautar ban girma. Ai na ma daina yin satin, gobe za mu dawo gida. Sai na karya wa mati hannu da kafa. Bintalo ta yi saurin ce, a'a, kar ku dawo, ki bari ki satin da kuka saba, idan kuka zo sai mu yi magana. Kuma ma kin san me, network ne ya ɗauke daga wajen su Bintalo. Ta ce, ke Furera, ina layin mai dan wake ma sai na mata rashin mutunci tunda ɗanta ya ja mata. Ji ta yi shiru, ta kuma yin magana ta ji shiru, duba ta ta ga ba komai. Bata fahimci ba sa nan ba, sai zunduma ruwan zagi take kamar jinin maguzawa, amma sai ta ji shiru. Fitowa ta yi daga inda ta shiga ta kowa ta kawo wa Daddy wayar, ta ce, "Daddy, su Bintalo ba sa magana." Amsa ya ga yadda take buɗe wayar hanci sai hutu take ta jijjiga jiki. Murmushi ya ce, "Network ne ya ɗauke su." Zama dai ta ce, "To Daddy, ka ce wa network ɗin ya dawo min da su. Ba mu gama magana da su ba, ko nawa yake so zan bashi, ina da kuɗi a wajen mai gari da na yi bokanci a ƙauyenmu." Zaro ido Umma da Daddy suka yi. Umma ta ce, "Haba, ko da na ji dama abban Khalifa na ce maka yaran nan ba aljanu gare su, amma ka ƙi yarda da magana ta, to gashi dai ta zama bokanya." Daddy ya ce, "Mana zo nan, wai daga sai ta ni bokanci take a ƙauye?" Dariya mana ya ce, "Tas wallahi Daddy, ta yi bokanci in gaya maka. Uwan ta yi wa bokanci." Cike da al'ajabi Daddy ya ce, "Wace ce kuma uwa ne?" Kan ta yi tarar ta ce, "A ka ji Daddy da wata magana. Ka yanzu baka san uwa na yar lokuta ba? To Alƙur'an duk zuwan da kake ƙauyen mu tana yawo a gari. To diyar Alhaji Mamman ce." Zama ta gyara ta bashi labarin komai, tana yi tana dariya. Umma ta riƙe baki ta ce, "To i lalle yaran nan kun zama abin da kuka zama." Tani ta ce, "Daddy, ka kira min su Bintalo don ina so mu karasa maganar mu da su." Daddy ya kuma kira, sai da ta shiga ya bata, yana bata matar nan ta MTN ta so mata turanci. Aiko abin nema ya samu, ta miƙe tsaye ta soma Safa da Marwa tana jin turanci. Tani ta yi saurin faɗi, Okay, my son, I miss you and ni Bintalo da Furera da Goga. What's you my network?" in ji Daddy. "I'll call tomorrow morning and get back mai gari zuwa ƙauyen mu. To abin da nake so da kai network shine a network social is ni tani tamanu. My mother is going back over." Tana gama faɗin haka ta miƙa Daddy wayar. Kallon sa ta ce, "Yawa Daddy, gashi na musu bayani, na ce da su gobe zan je gidan Bintalo da Furera da Goga, zan rama abin da aka musu." Dare Amma dai ta ce, "Wannan haka yake, yar gidan mai gari da Iyato." Fartai da ido ta juya ta makala hannu ta ce, "I love you very funny, umman su Daddy. Kina son mu, don haka I want you my friend, umman su Daddy." Umma ta kuma yin dariya ya ce, "To shikenan, ku je can gidan maman Abba din, idan aka jima sai ku dawo." Daddy ya ce, "Hun Rahama, zan je na samu malamin da ke nan kusa da mu. Gaskiya yaran nan sai ana musu lahau da suna sha. Yara kamar haihuwar mutanen farko." Umma ta ce, "Ba na faɗa maka ba, amma ka yi banza da lamarina." Daddy ya ce, "To zan yi hakan, ai na ga abin da suke yi yanzu ya fi ƙarfin yarinta." Tani ta ce, "Daddy, mun tafi gidan maman Abba." Daddy ya ce, "Okay, to sai kun dawo, mu ma mu huta." Fita suka yi daga cikin falon, suna fita wajen mai gadi suka nufa. Akan bencin sa na zama suka same su a bakin ƙofa. Haja rediyo ɗin da yake saurare ya ce, "A yaran kirki, ku ne kuka kawo min yawo? Ina goron da nace ki siyo min, Tani?" Zama ta ne ta ce, "Ayya Allah sarki baba, na manta ne. Baba ya muka ga sun kume miyar mace wai na rainin hankali ta ce wai na zama kabarta, ni kuma na ce bata isa ba. Kuma baba ka san ma me sigari ba take sha." Baba ya murmushi ya ce, "Ayya Allah sarki, to karki kula ta, bata da tarbiyya wannan. Kuma karki yarda ki ci abincin ta, kin ji ko? Amma karki daina kawance da ita, ina jin a jikina ke ce sanadin shiryar ta. Kada ki kuma gaya wa kowa, kin ji ta?" Tani ta yi shiru tana tunanin maganar baba mai gadi, ita dai bata gane me yake nufi da ita ce sanadin shiryar ta ba. Kallon shi ta ce, "Baba, to ita shiryar mai ce ce ita?" Murmushi baba mai gadi ya ce, "Karki damu, zaki sani nan gaba, kin ji ko?" Mani ya ce, "To daga mun sani za mu zo ka ƙara faɗa mana wani maganar baban ƙofar gida. Ni fa ina so nake zama a nan irin naka, kuma baban ƙofar gida kana son mu ni da Tani. Idan muka je kasuwa zan siyo maka sabuwar rediyo, kuma zan siyo maka kaya irin na sawa, sai kake saka kai da matarka ko mamanka." Baba mai gadi ya dariya ce, "Wato ni ƙofar ce na zama babanta. Yaran nan kuna da abin dariya, Allah ya shirya mana ku." Tani ta miƙe tsaye ta ce, "Mana mu je gidan na su maman Abba." Miƙewa shi ma ya ce, "To baban ƙofa gida, sai mun dawo."
An jima zan zo ka bani aron rediyo naka. Bayan mai gadi ya ce, to a dawo lafiya. Fita suka yi, sun yi kamayya suka jera suna tafiya suna waƙar su da suke ta dandali. A ɓangaren Suwaiba yar gayu kuwa, tunda ta koma gida ta kasa nutsuwa, zama ta yi tana cewa, Allah sarki ta ni, ina ƙaunar ki sosai. Wayar ta ɗauka ta kunna bidiyon da ta mata lokacin da take cewa Ladi bushe bushe ma na ɗauki kwalbar giya na mata wankan alatsi ne. Dariya Suwaiba ta ce, kai yarinyar nan gaskiya ke ta daban ce a wajena. Kisan ɗin wayar ta yi tana yin baya ta kwanta akan kujera. Sake kunna bidiyon ta yi, ta ji sunanta da Tani ta sa mata wai sun kumimiya. Dariya ta kuma yi tana shafa wayar, tana wata da ta amshi lambar yayan Tani. Da sauri ta danna mishi kira, daga shi ma ba daga shiga amma ba a daga ba. Ita kuwa har ta maraice kamar za ta yi kuka ganin ba a ɗauka ba. Har ta tsinke ba wanda ya ɗauka. A sanye ta kuma kira, nan ma ba a ɗauka ba. Hakuri ta yi da kiran lambar Aminu. Bidiyo take kallo tana dariya har barci ya ɗauke ta. A ɓangaren su Furera, bayan network ya ɗauke musu suka koma wajen mai gari. Mintalo ta ce, mai gari, ta ni ba ta magana, shi yasa muka gaji da tsayuwa muka dawo. Kuma muna son karasa maganar mu da ita. Mai gari ya face majina ya kurɓi ruwa a bakinsa ya kurkura ya kurkura ya feso ga Galadima. Dariya su Furera suka yi. Bintalo ta ce, alkur'an mai gari ka wanke Galadima da ruwan daga kurkura bakinka. Mai gari ya ce, ya haƙuri Galadima, ban san na zuba maka ba. Galadima ya saki baki yana kallon mai gari da yake tauna goron shi. Mai gari ya ce, to ku je gobe ko an jima sai ku zo sai na kira muku su. To suka ce tukun suka bar wajen. Zaune take a gaban wani malami wanda ya sa wani faranti mai ɗauke da ƙasa da yawa a cikinsa. Dago da kai ya ce, Hajiya, gaskiya aikin ki mai wahala ne, kuma na ga wannan yaran da yake son cika burin ki akan su, to gaskiya suna da tsaro sosai a tare da su, saboda akwai wanda wani aljini wanda yake ba su kariya a koda yaushe, kuma duk abin da yake son musu ba za ki samu nasara ba, amma akwai hanya ɗaya kuma mai wahalar bi. Da sauri matar ta ce, na shiga uku malam, kana nufin wannan wahalallun yaran ba za a samu hanyar da za a kauda min su ba? Ka taimake ni malam, na daɗe ina son cika burina a kansu, kuma yanzu sai girma suke yi, ni kuma ina bakin ciki na buɗe ido na gansu suna farin ciki. Malam ya ce, Hajiya, ba za ki gane ba, amma bari ki gani da idon ki yanzu. Wata ƙwarya ya ɗauko da ruwa yi wasu zantuka nan da nan suka bayyana. Bude idon shi ya ce, maza leƙo ki gani. Leƙa ta tana kallon su cike da tsanar su. Ni ma sai na leƙa, zaro ido na yi ni mom Nusi ganin an hasko ta ni da mana cikin ƙwaryar. Ta ce, su ne yanzu babu abin da za a yi malam. Malam ya ce, ki duba da kyau za ki ga wani abu cikin idanuwansu mai haske, to shine kariyar su. Kuma kin ga nan gefe ga aljanin da yake ba su kariya. Dubawa ta sai ta ga haske a idan su gefe ta kalla ta ga wani dogon abu kamar mutum, sai dai shi tsayin sa ba shi da misali. Malam ya ce, ki bari sai sun koma gida ki dawo, za mu samu hanyar da za mu raba su koda na kwana ɗaya ne. Hajiya ta ce, to shikenan malam. Tukun ta ɗauki kuɗi ɗaurin 100,000 ta bashi. Malam ya mata godiya ya ce, sai kin tashi tsaye ba dan ba ke kaɗai kike bibiyar rayuwarsu ba, akwai maƙiyan iyayensu. To kawai ta ce mishi tukun ta bar wajen. Su tani har za su shiga gidan mama sai tani ta ce, Mani, mu je gidan momi yau sai na rama abin da ta yi mana jiya. Mani ya ce, eh na tuno, mu je. Shiga ciki suka yi sai da suka gaishe da mai gadi tukun suka wuce ciki. Suna shiga suka ga Khadija ita kaɗai a zaune. Zama suka yi, Mani ya ce, Dije, ina momi take ne? Hararar ta ne ta yi tukun ta kalli Mana ta saki fuskar ta ce, ai momi tana ɗaki bacci take yi. Mana ya ce, bari mu je mu gaisa, wucewa za mu yi. Khadija ta ce, to shikenan, ke ta ni je ki ɗauko min ruwa. Cike da murna ta ni ta miƙe tsaye ta yi kicin ɗin, dama ita nata muguntar a kicin take son yin sa, har Khadija ma haushinta take ji tunda ta ga ba ta son ta. Tana shiga ta ga tukunya an gama girki, gishiri ta ɗauko ta afka a cikin miyar da ta sha kaji, sai kamshi take zubawa. Tana zubawa ta juya tukun ta buɗe ɗayar tukunyar ta ga shinkafa ce fara bata ƙarasa dafuwa ba. Dubawa ta wajen kayan miya nan ta ga attarugu a jike a cikin kwalba. Buɗewa ta ta kwasa ta afka a cikin shinkafar ta juya ta rufe. Hannunta ta wanke tas da sabulun wanke-wanke. Kwaf ta ɗauko ta zubo ruwan mai sanyi kaɗan, ruwan zafin da ta gani an tafasa ta ɗauko ta tsiyaya a cikin kwaf ɗin. Dama kwaf ɗin yana da makama, don haka bata ji zafi ba. Bata ta yi tana murna ta cika aikinta. Tana fitowa ta miƙa wa Khadija ruwan ta ansa tana ta chatin a wayarta. Tashi ta ne ta ce, bari ni ma na je na gaishe da momi. Wucewa ta ta dan gadon mai mani yake a ɗakin momi. Shi ko mani yana shiga ji momi a ɗayan ɗakin tana hutawa tana waya. Da sauri ya shiga toilet ɗin ta, ganin bai san yadda zai sarrafa komai da toilet ɗin ba sai ya fito. Ruwa ya gani a aje na gora, ɗaukowa ya shiga ya zuba sabulu. Girgizawa ya yi kumfa sosai bakin ƙofar ɗakin da momi take zuba ruwan kumfar. Zuwa ya zubar da ruwan ya wanke gorar ya zuba mata wani ruwan. Yana shirin fitowa ya ga Tani ta shigo. Kama hannunta ya ce, mu je maza, na ji tana waya wai ta ce ta tsane mu ba ta ƙaunar mu. Tani ta ce to, tukun saka fito. In ta ko Khadija sai chatin take a wani group na 'yan mata da samari.
Bata ma san sun fito ba. Ce mata suka yi, "Sai an jima Khadija, mun tafi." Bata dago ba, ta ce, "Okay." Kawai fita suka yi zuwa gidan mama. Ita ko momi tana waya da kawarta, bata san su mana sun shigo ba. Tana gama ta miƙe da sauri saboda ta tana girkin ta a wuta. Tana zuwa bakin ƙofar sai ta yi ta zame ta tafi luji kake tim ta fada a ƙasa, ta buga hannu a jikin bed ɗinta. Ƙarshen kafar ta ma yayi ƙara ƙas. Salati ta ɗauka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na lalace. Me ya kawo ruwa nan kuma? Ni dai na san ban zubar da ruwa ba." Ganin dai ba wanda zai taimaka mata, ta juya don ta ga inda ta jefar da wayarta. Can nesa da ita ta gano ta, da ƙyar ta miƙa hannunta wanda bata ji ciwo da shi ba ta janyo wayar. Wani azababban zafi da raɗaɗi ta ji a hannunta, aiko ta fasa ihu tana faɗin, "Khadija, Hassana, Usaina!" Kiransu take iya ƙarfinta. Khadija da ke chatin ta ji ihun momi daga ɗaki, banza ta da ita ta ci gaba da lamarinta. Don ta ƙara kiranta sai ta aje wayar tana kumbura, ɗakin ta nufa tana cewa, "Ke momi, ba dama mutum ya zauna sai kin takura mishi." Kanta ta kuza take, aiko ta ga momi ta yi rashe rashe a ƙasa. Da sauri ta karaso ta ce, "Momi, me ya faru da ke haka? Zamiya ne kika yi? Sani, bari na kira yaya Aminu." Momi ta ce, "Khadija, na karya a kafar nan tawa. Maza ki kira min Aminu." Fita Khadija ta yi a guje ta nufi ɗakin Aminu, tana zuwa ko sallama babu ta banka ƙofar. A razana Aminu ya jiyo yana kallon ta. Baki ya ja ya ce, "Ke me haka kuma?" Khadija bakin ta na rawa ta ce, "Yaya, ka zo, momi ta zame, kila ta karye." Da sauri ya miƙe ya ce, "Mu je." Fita ta yi ta bi shi har ɗakin momi, a zaune suka same ta sai juya kai take. Aminu ya ce, "Sannu momi, ya aka yi kika zame?" Momi ta ce, "Kama ni dan nan, ku kira min mai gyara ko kuma ku kira min babanku a waya." Aminu ya kama momi, Khadija ita ma ta kama ta, da kyar suka daura ta akan gado. Aminu ya ɗauki wayar momi ya kira family doctor ɗinsu. Bayani ya masa da cewa momi zai zo ya duba ta zame. Suna gama maganar ya ajiye wayar. Momi ko sai yarfa hannu take yi tana zara ido saboda zafi da raɗaɗi. A ɓangaren su Tani sun fita a gidan su momi, gidan mama suka nufa. A hanya ta ne ta ga wani haske na bin su, tsayawa suka yi, ta ce, "Mana, kaga wani abu mai haske kamar fitila." Jiyawa ya ya ga abin da take faɗa mishi. Muhammad ne ya gani yana sakar musu murmushi. Canza siffa so mai har ya dawo kyakkyawan namiji mai jiki da tsayi. Mani ya ce, "Kan kundin ubancan ta ni, zo ki ga wannan mai layar zana ɗin da muke gani a ƙauye." Da sauri ta ne ta jiyo tana dariya ta ce, "La aiko to alƙur'an sai mun je wajensa. Ka san ina so nake yin layar zana nima. Ina so nake bacewa kamar yadda mai layar zana yake yi." Wajensa suka nufa tana ta surutu, shi ko Muhammad sai murmushi yake dan so yake nuna su daɗi cewa aljanin ne su tani gare su. Tunda ya ga suna son turanci da indiyanci, to zai sa su suke yi. Wannan duk a cikin kariyar da zai ba su yake. Suna isa wajen sa, Tani ta ce, "Assalamu alaikum mai layar zana, kai ne a birni kuma? To alƙur'an sai ka kai mu gidanka mun gani. Kuma nan muka zo ni da Manu wajen umman su daɗi." Murmushi ya sakar masa ya ce, "Amu alaikum assalam, ka ga Tani da Manu jikokin mai gari, to ya garin?" Dariya Tani ta ce, "Ya sun kana burge ni mai layar zana. Lafiya lau muke, kuma mai gari ma shaida sai da muka yi waya da shi. Kuma ma ka san mai layar zana?" Kallon sa yake cike da burgewa ce, "A'a, sai kin faɗa oga ta ne." Dariya ta kuma ita ce, "Idan muka koma ƙauye sai na yi wa Inna Lami mai dan wake wankan gishiri da barkono, saboda mati ya je yana nuna wasu Binta lalata. To ni kuma alƙur'an sai na ɗauki fansa, sai na mishi abin da zai bar ƙauyen ma." Muhammad ya ce, "Haba manya, gyaran wasa ai ba a haka, ki yi haƙuri mana tunda bai musu ba. Kuma kin ga Bintalo da Furera sun rama duk abin da yake son aikatawa." Za ta yi magana ya hura musu wani haske da ke hannun shi. Yana shigar su suka kalli juna ita da Mano. Muhammad ya ce, "Yau ba turancin ne mutane na?" Tani ta yi dariya ta ce, "No sense of life and the time number. I want to mai gari da Iyata da Ladiyo, no problem for all home. I'm sorry if you tuwon sakwara da miya na maman ɗan Yarbawa. Okay, mai gari is a beautiful tusa and babbar rigarsa. So what is ranar Iyatu ta yaga ko da babbar rigar mai gari?" Da sauri Muhammad ya rufe mata bakin ta hanyar tsira mata ido. Wani haske ya fita daga idon shi shiga bakinta. Murmushi yayi ya ce, "Okay, thank you so much Oga Tani," yana dariya. Bayan da ya zama kamar gunki yana kallon su, Muhammad ya hura mashi iska ya dawo normal ya ce, "Mana, kai kuma ban ji naka turancin ba." Mani ya gyara tsayuwar shi ya ce, "My heart, I really like babannin sai Iyatu da mai gari da Ladiyo. Waya a single Tani masoyata. I am so yaya Amina, I will get in zamu je gidan maman sa Abba. Give problem domin tafiya can. Kausar, I know beautiful brother bata da mutunci. Good for you guys, suye ba yar gayu. I taɓa Tani, so I am ne problem." Dariya Muhammad ya ce, "A'a, i lalle wannan turancin haka to yayi kyau, yanzu ina za ku je?" Ya tambaye su duk da ya san inda za su je don ko da yaushe yana tare da su. Tani ta ce, "Gidan maman Abba za mu je, amma tun da ka zo gidanku za mu je." Muhammad ya ce, "A gidan mu akwai nisa, ku je gidan su mama. Idan muka sake haɗuwa sai mu je da ku." Mani ya kama hannunta ne ya ce, "Ayi Takun agwagwa mai tafiyar kasaita. Tani ta ce mai layar zana, bari ka ga takun agwagwa mai tafiyar kasaita. Murmushi ya ce, "Yes, komai na tafiya daidai, Allah ya kare ku daga sharrin su. Ina tare da ku a koda yaushe insha Allah." Kallon sai ya ce, "To ina kallo ai." Mani ya kama hannunta suka jera. Tafiyar agwagwa suka yi ta ni har da yin wani sama da hannu wai fuka-fuki ne yake tashi. Suna gama suka juyo don su Muhammad magana, suka ga baya nan. Basu da an ba suka shige gidan su mama. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka.